ونفخه ونفسه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا كرما. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 23 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. A za mu tashi haddun ridda, wato hukunci na ridda. Idan mutum ya bar addinin musulunci, me hukuncin sa? Mala ya ce alhassu ala sabati ala din, wato zaburar da mutane game da tabbatuwa a cikin addini, ka zama ka riƙe kikim a cikin addini, akai a komo kana riƙe da addininka. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah hakka tuqatihi, haƙiƙanin tsoronsa. Wala tamutunna, kakku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai face kuna musulmi. Kakku yadda ku mutu sai face kuna musulmi. Sai mala ya ce at-tahziru minar ridda, tsoratar da mutane, azaburar da mutane, a tsoratar da su game da barin addini. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗauka ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ja da baya daga cikin ku ga addini ne, ma'ana ya bar addini ne, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu irin mutane. Kun ga qaumin sai ta zo ni kira, kuna fahimta? Waɗansu irin mutane na daban, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yana son su suna so ne, su suna son Allah, Allah yana son su. Ga siffar suna, Allah ce azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ne ga mu'minai, a'izzatin alal kafirina, masu izza ne ga kafirai, yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi saboda Allah, wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi. Zalika fadlullahi, samun wannan wata falala ce da wurin Allah, yu'tihi man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, ayya Allah yalwantacce na kuma masani mai ilimi. Dangane da waɗannan ayoyin, malam ya kawo su na don yayi ma ishara akan mi? Na farko dai tabbatuwa akan addini. Na biyu shine mi? Cewa ko da kai ko ba da kai ba, wannan addini zai ci gaba. Don Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo da waɗansu irin mutane. An nikira ta'ati litakabir wa ta'zim, nikira tana zuwa don ta nuna girman abu. Laqad ja'akum rasulun, wani irin manzo na musamman kenan. Don haka dai wannan yana nuna ma cewa ka tsaya ayi addini da kai ko baka tsaya ba, addinin Allah zai ci gaba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, ba za su kushe ba suna yaƙuwarku har sai sun mayar da ku daga addinin ku, in istada'u, in sun ka samu iko. Nan kamar Allah na ishara kafirai makiya addinin Allah, makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa suna nan, makamin su yana nan sun daga, suna yaƙuwar addinin musulunci, suna yaƙuwar musulmi da tunaninsu da dukiyarsu da duk wata hanya. Allah ya ce to ba za su gushe ba suna wannan har sai sun sa kun yi ridda, in istada'u, in sun samu iko. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addini ne, fa yamut wa huwa kafirun, wato yan mutu wa huwa kafirun, yana mai kafirta, ma'ana hayyayi rashin arzikin yan mutu yana kafiri, shine fa ya mutu wa huwa kafirun, hayyan mutu yana kafiri. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce to irin waɗancan ka da an ka baka labari, ayyukansu sun ɓaci, ayyukansu sun lalace fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗancan su ne mutanen wuta, hum fiha khalidun, suna abin kaddara ma dawama a ciki. Wannan ana nuna ma baram-baram ƙa'ida ce da Allah ya basuwa, in dai mutum ya mutu yana kafiri to dan wuta na, kuma wutan nan ba in an shiga a hito ba, in an shiga za a dawwama. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Wannan ayoyin malam yayi shinhiɗa da su don ya gwada mami Alƙur'ani yayi ishara game da in mutum yayi ridda ga abin da zai faru. Kakka ɗauka cewa saboda kai ne addini ya tsayu, ko a ce a sunnar Manzon Allah kai akan ka take samun gudunmuwa. A'a, ko da kai ko ba da kai ba, Allah zai kawo waɗanda za su yi. Sai malam ya ce ta'arifin ridda, wato definition, bayani na abin da ake nuhi da ridda. Mala ya ce ar-riddatu lugha, Wato in an faɗi kalimar, an ka faɗi kalimar wato ridda a yare na Larabci, masdaru qaulihim, masdari na maganar su Larabawa, radda yaruddu raddan, radda yayi ridda, yaruddu yana ridda, raddan. Kuna fahimta? Shine masdari. Wato in ka ɗauki wannan fassara kenan ƙa'ida za a ce radda yaruddu raddan, to amma sai ce wa riddatan, kenan masdarin yana tahowa raddan, yana tahowa riddatan. Wakila ar-ridda, wasu malamai suka ce ita fa kalimar ridda ismun min al-irtidad, wato ba shine masdari ba, ismul masdar na. Kuna fahimta? Masdari idan haruffa ne sun ka kasa daga fi'ili ne, to sai a ce mai mi? Ismul masdar. To don haka maimakon ya zama raddan, a'a, ya ce ar-ridda lismun min al-irtidad, suna ne na ridda, ba masdari ba ne. Wa kullu zalika ma'khuzun min madati raddada, wato dukkanin wannan an ɗauko shi ne daga mada ta radada, allati tadullu ala raja'i, wadda take dalili akan ala raja'i shay'in, mayar da wani abu. Taqulu, da Larabci kana cewa raddattu shay'an arudduhu raddan, radattu shay'an, na mayar da abu, arudduhu, ina mayar da shi, raddan. Kaga raddan sai ya zama masdari. Kuna fahimta? Ay raja'atuhu, na mayar da shi. Wasu miyal murtaddu bizalika, mala ya ce an ambaci mai ridda da wannan li'annahu radda nafsahu ila al-kufr, don ya mayar da kai ne zuwa ga kafirci. Da yana da imani amma kuma sai ya koma zuwa ga kafirci, don shi an ka ambace shi wato murtad, wanda yayi ridda. Duk dai malam yana son yayi ma ishara akan ita kalimar ridda, ga asalinta, ga yadda malamai suka yi isti'malinta. To kuma sai ya zo ya faɗa ma ƙa'idodi da suke sa mutum shi ridda ya bar addinin musulunci. Wa qala Ragib, babban malami Ragibul Asfahani ya ce shine ar-raddu, kalimar raddu abin da take nuhi sarfu shay'in bi zatihi, juyar da abu ga zatinsa. A ɗauki abu asali ne a juyar da shi, to wannan shi ake kira mi? Shi ake kira ar-raddu. Aw bi halatin min ahwalihi, koko da wani hali cikin halulluka ne, ko dai asalin zatin abin an ka juya, ko a'a wani hali daga cikin halulluka ne an ka juya. Me misali? Wa min ar-radd bizati, yana daga cikin juyar da abu da zati ne asalin abin, qauluhu ta'ala, maganar Allah da ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu, da an mayar da su duniya da sun koma ga abin da an ka hane su. Waɗanda ‘yan wuta da Allah yake ma azaba, Allah yake cewa walau ruddu, da an mayar da su duniya, ba suna da na sani ba, to da an mayar da su duniya la'adu limanuhu anhu, da sun koma ga abin nan da an ka hane su, ko dawowa an kai da su ‘yan gidan jiyata, abin nan da suke da na sani, lau anna lana karratan, wato da muna da dama na komawa da mun barranta da gare su, to ko da sun dawo ba za su barranta da komi ba, wannan ta'addancin da sun kai da ɓannar da sun kai za ta ɗore su ci gaba. To kun ga wannan ya baka misali da mi? Da juyar da abu da zatinsa. Wa minar raddi ila halatin kana alaiha, yana daga cikin juyar da abu daga halin da ya kasance, qauluhu subhanahu, wadan Allah mai girma da ɗauka da ya ce wa in yuridka bi khairin fala radda li falalihi, in Allah ya nuface ka da alkhairi, fala radda li falalihi, babu mai juyarwa ya mayar da wannan falalar, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, yana samar da wannan falalar tashi ga wanda ya so daga cikin bayi ne, wa huwal azizul hakim, shi Allah buwayayye na mai kyautatar da hukunci, gwani a wurin hukunci. To kun ga wannan kenan juyar da abu daga wani hali zuwa wani hali. In Allah ya nuho ka da alkhairi, Allah ya ce wani zai yi arziki, to ba wanda ya isa ya juyar da wannan arzikin ya zama talauci. Allah ya kaddaro wani zai samu matsala ta rashin lahiya, zai samu kaddara ta kaza, to babu mai iya juyarwa. Wannan duk ana nuna ma wato yadda an kai isti'malin kalmar Alqur'ani yayi amfani da ita, haka hadisan manzon Allah sun yi amfani da ita. Malace wal irtidadu war ridda, da al irtidadu da ar ridda dukkanin su abin da suke nuhi ar-ruju'u, dawowa. Lakin ar-riddata tahtassu bir ruju'i ila al-kufr, sai dai ita kalimar ridda ta keɓanta daga dawowa daga kafirci, ma'ana mutum yana musulmi ya koma kafiri, to sai a amfani da kalimar ridda. Kuna fahimta? Wal irtidadu, amma kalimar irtidadu yusta'malu fihi wa fi ghairihi, ana amfani da ita ga wanda ya bar addinin musulunci da kuma wani addinin musulunci. Kuna fahimta? Al-irtidadu kenan. Amma kalimar ridda ita ba ta ɗaukar kowane irin ma'ana sai barin addini zuwa kafirci. Amma al-irtidadu ana amfani da ita, shine yusta'malu, ana amfani fihi da wannan, fi gairi wa fi gairihi, da wani wannan, ana amfani da barin musulunci da wanda ba barin musulunci ba. To ina take zuwa kalmar irtidadu? Take zuwa tana nuhin barin musulunci. Mala ya ce wa qaulullahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, inda Allah mai girma ɗauka ya ce ya ayyuhallazina amanu, Ya ku waɗanda kuka yi imani, akwai mu'minai ko babu? Allah ya ce man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya juya daga cikin ku daga addini ne, ma'ana duk wanda ya ridda daga addini ne. Kun ga an yi amfani da kalmar irtidad. To sai malai ya ce al irtidadu huwa ruju'u min al islam ila al kufri, huwa ruju'u ila min al islam, dawowa daga musulunci ila al kufri zuwa ga kafirci, shi ake nufi da ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, huwa ruju'u min al islam ila al kufri, dawowa daga kafirci zuwa ga musulunci. Duk dai wannan malam yana ƙoƙarin yayi mata halilin wannan kalima ta ar-ridda, ya faɗa ma asali wasu malamai sun ce ga masdarinta, wasu malamai sun ce a ismul masdar ne. Kuna fahimta? War riddatu istilahan, amma kalimar ridda a istilahi na malamai hiya al-ityanu bima yukhriju anil islam, shine zuwa da abin da yake fitarwa ga musulunci. Ka zo ka aikata wani abu wanda duk wanda ya aikata wannan abin ya bar addinin musulunci, imma nudukan imma itiqadan, ko dai ya zama huruci yayi ko kudurtawa yayi. Ya ake huruci? Shine ka faɗi wata magana wadda malamai sun yadda duk wanda ya faɗi irin wannan magana ya kafirta, ko ka kudurce wata aqida, wata mummunar aqida ka kudurce ta ga zuciyarka, to malamai sun yadda duk wanda ya kudurce wannan aqidar kafirina. Aw shakkan, koko yana kokonto, ya zama ga wani abu wanda aqida ce daga cikin aqidun da musulunci ya tabbatar, amma kai kana kokonto. Kuna fahimta? Shine aw shakkan koko kokonto. Wal murtaddu huwa allazi yakfuru ba'da islamihi nudukan aw itiqadan. Wanda ake nuhi yayi ridda shine wal murtaddu, wanda yayi ridda huwa allazi yakfuru ba'da islamihi, shine wanda ya kafirta bayan musuluncin sa. Kenan bayan kana cikin musulunci ashe akwai abin da zaka yi ya zan ka hita addinin musulunci. Nudukan ko dai hurtawa kai ya zan wata kalima ce ka hurta, aw itiqadan ko kudurta wani abu kai, aw shakkan ko kokonto kai, kana shakku game da wani abu, aw fi'ilan koko wani aiki kai ya aikace, aikin ya nuna ka kafirta, walau kana hazilan, koda da ba'a, kawai kana yi na don ba'a don wasa, to wannan abin yana iya fitar da kai daga musulunci. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, e da Allah da ayoyi ne da manzo ne kuke izgili. Allah ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kakku kawo wani hanzari, ada kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Lokacin da suke wannan istihza'in suna yi ne don mi? Sun kace don wasa na, su suna yi na don zango na tahiya, su rage zango na tahiya, amma tare da haka Allah ya ce sun kafirta. Kenan ana gwada ma mutum na yin ridda aikace, yana yin ridda da huruci, yana yin ridda da itikadi, yana yin ridda da shakku. To yanzu muna son mu san waɗannan abubuwan bit tafsil, rarrabe muna malan, ka kawo muna ta wace hanya mutum yake yin ridda da waɗannan siffofin. Malam ce bima yakunul muslimul murtaddu, bima yakunu almuslimu murtaddun, yaushe musulmi yake zama murtaddan yayi ridda, a wani lokaci? Bima yakunu almuslimu murtaddan, yaushe musulmi ke zama yayi ridda ya bar addinin musulunci? Faɗa muna. Kamar malam ya zo da siga ta tambaya, sai malam ya ce innal muslima, shi ho musulmi, la yu'tabaru harijan anil islam, shi musulmi la yu'tabaru kharijan anil islam, ba a lura cewa ya hita da musulunci, ba ka tuma dai ka cewa ne kafirina. Wala yuhkamu alaihi birridda, ba a hukunci da musulmi cewa yayi ridda, illa idan sharaha sadruhu bil kufri, sai in ƙirji ne ya budu da kafircin, ya zama zuciya ta ta natsu da abin nan cewa ya yadda da shi, to sannan ake huruci da cewa ya kafirta. Wada ma'anna qalbuhu bihi, zuciya ta ta natsu, ba cilasta shi an kai ba, ba kubcewa ne halshe ne yayi ba, a'a ya gamsu, bayani ya zo mai abu kaza kafirci na, sai ya ci gaba da aikatawa, to wannan lokacin ake ce mai kafiri. Wada khala fihi bil fi'li, kuma ko kuma ya shiga ta hanyar aiki. Ka ce kai musulmi kake, sai mu ga ɗaya ka ɗar majanjami, ɗaya ka yi coci, ka shiga an fara ana kuwa da kai, sai ka ce muna wallahi kai imani cikin zuciya yake, sai a ce abin da ya bayyana gare mu arne haki misa, saboda mun gane ka. Allah ya ji kan Shehu Usman, ya rubutu mai kyau game da daga cikin abubuwan da ke nuna wani ba ɗan uwanku ba ne, ya ce min shaddi zunnar, na ɗaura zunnar, wannan janjami. Kun san Kiristoci suna sa wasu fararen kaya, sai a ɗaura wani jan abu tsakiya. To yanzu in mota ta yi accident da zuwa mun kacin ma da janjamin nan da wannan ja an ɗaure, ina za mu saka? Kuna fahimta? Don me? Saboda wata siffa ta wadda sun ka keɓanta. To yana cikin alamomi, idan aka ce siffa kaza masu kaza sun keɓanta da ita, masu wani addini, to ba a son kai a gane ka da wannan siffa, ana son ka yi wata siga daban wadda ba tasu ba. Akwai siffa wadda mushtaraka, an yi tarayya tsakanin waɗanda aku da waɗanda ba ku ba, to kun ga ba ta ciki. Amma siffa wadda su sun ka keɓanta, to ba a so a gane ka da wannan siffa ba.
Wali qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da maganar annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tabbatuwa ne da niyoyinsu. Me kai niyya da shi Allah zai kama ka. Wa inna likulli imri'in ma nawa, kowane mutum abin da ya niyya a zuciyarsa ya tabbatar mai. Ya ake fahimtar wannan hadisi? Shine yanzu idan aka ɗauko buta aka aje guda biyu, an ka azama an ka azama wannan, kowa kai ka ɗauka ka wanke hannayenka sau uku, ka kurkura ka shaƙa, ka wanke huska, ka wanke hannu zuwa gwiwar hannu, ka shafa kai, ka ƙwalƙwala kunnuwa, ka wanke ƙawahu. Shi ma yayi haka nan. Aka tambaye shi mi yayi, ya ce arwalla. Aka tambaye ka mi kai, ka ce wala sanyi na nika ji dan jika jikina. Aikin ku iri guda, amma me bambanci? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Gulbi na an ka zo ko a'a swimming pool na kawai sai ka tuma kannuta ka hito ka ɗibi ruwa ka kurkura baki ka shaƙa. Shi ma ya tuma yannuta ya hito ya ɗibi ruwa ya kurkura baki ya shaƙa. Sai an ka ce wane zo mu yi sallah, sai ce a wala ban yi wankan janaba ba. Kun ga ya shiga ruwa ya hito. Kai ko da kai hito an ka ce zo mu yi sallah, sai ka ce eh lalle yanzu ni wankan janaba don na tuma na nuta na hito. Me a bambancin ku? Niyya, niyyar da kai kannuta. Wani zai ce ana wankan janaba haka sosai ku. Ka zo ɗaya ga gulbi ka yi tsumbul ka hito, shi kenan wankan janabar ka yayi, ba sai ka koma wata arwalla ba. Bisa ga ka'ida alhadasul asgar ya talasha fi hadasul akbar. Don haka babu wata arwalla da za ka koma yi wannan wankan janaba da to yanzu don Allah in ka tayi wankan janaba cikin sigatul kamal ta wankan janaba akwai arwalla ko babu? Bayan ka gama wankan janaba haka arwalla ko kahin ka yi? Kuna fahimta? Wannan arwallar da kayyo sai da ka fara yin arwalla sannan kai yi wankan na janaba. In ka hito kana sallah ko baka sallah? To ashe kaga ba da arwallar ta kai sallah ba, ita wannan arwalla ce kawai ta ibada, da wankan janaban na kai sallah, arwallar ta shiga ciki. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa ni sai dai wanda kafircin ya buɗe cikin zuciya ta, ma'ana ya riga cikin zuciya ta ya kudurta kafircin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sai malai ya ce walam ma kana ma fil qalbi ghaiban min al ghuyub, yayin da yake fa abin da a cikin zuciya wani gaibi na daga cikin gaibubbuka, allati la ya'lamuha illa Allah, wanda ba mai sanin ta sai Allah. Allati la ya'lamuha illa Allah. Ashe wannan yana nuna ma mala'iku ba su san gaibi ba, mala'iku ba su san abin da a cikin zuciyarka ba, balle wani boka ya ce ma abu kaza ka kudurto. Mala'iki da ke rubuta ayyukanka bai sanin miza kai sai kai, in kai sai ya rubuta, in kai shiru bai san abin da kai ba. Kuna fahimta? Don shi in ka zo sallah kai shiru kai karatu cikin zuciyarka ba kai sallah ba, saboda ranar alkiyama su mala'ikun ba za su rubuta kai karatun sallah ba, saboda ba su san iyaka kai shiru. Dole ya zammi ko karatun asirce na harshen ka yana mi, harshen ka yana motsawa. La ya'lamuha illa Allah. To tunda wannan ita ce ka'ida, kana la budda min suduri ma yadullu ala kufrihi, babu makawa dole a samu takowar abin da yake dalili akan cewa abu kaza da wani yayi kafirci na, kuma kafircin nan dilalatan qada'iyya, dalili na yanke wanda la tahtamilu ta'wila, ba ta ɗaukar tawili. Kada ya zan kai abu ya zan yana ɗaukar wani ihtimali, wasu ce to abu kaza dai kamar kafirci kamar ba kafirci ba, to ba kafirci ba ne kenan. Kuna fahimta? Ma'ana kayi abin da bai ɗaukar kowane irin tawili. Hatta nusiba ila al-imam Malik, har aka jingina wata magana zuwa ga Imam Malik annahu qala. Shi Imam Malik bin Anas akwai wata magana da ake jinginawa gare shi cewa ya faɗi cewa wa man sadara anhu ma yahtamilu kufuran min tis'ati wa tis'ina wajahan, duk wanda an ka samu wani abu ya bijiro gare shi abin da wannan abin yana ɗaukar kafirci, min tis'ati wa tis'ina wajahan, ta huska 99 in kaddiba kafirci na, wa yahtamilu al-imana min wajahin, amma kuma yana ɗaukar imani ta wata huska, humila amruhu alal imani, aka ce to za a ɗauki al'amari ne akan imani. Wai ku diba, saboda ba musulmi uzuri, yayi wani abu wanda kashi 99 ana tsammanin abin kafirci na, amma kuma akwai kashi guda wanda ana tsammanin imani. To ma Imamu Malik ya ce sai a bashi wannan rinjayen na imani, tunda ba ƙoƙarin ka mutun ya zama kafiri ba. To ya za mu ba da misali da wannan? In kuka diba akwai hadisi sahihi, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka je yaƙi jihadi na ɗaukaka kalmar Allah tsakaninsu da kafirai, su sara asara, wani kafiri ya samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta saransu. Mika nuna kafiri na, saboda gashi an taho jihadi, ga ɓangaren musulmi gashi ɓangaren kafirai, ya same su yayi ta sara. Kenan wani irin hukunci garai?
Lokacin da Usama bin Zaid ya ruce shi, ya daga takobi zai sara ne, sai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuna fahimta? Yanzu kashi 99 yana nuna kafiri na don yayi ta saran mutane, to amma akwai kashi guda na ƙarshe wanda ka nuna mumini na don yayi kalmar shahada. Kuna fahimta? Don haka shi Usama sai ya fahimci, kai, wallahi wanga ba musulunci na ba, gane zan kashe shi yayi kalmar shahada. Don haka kawai sai ya ɗebe kai ne. To shi na bayan ya kashe shi, saboda mi? Saboda shi yana ganin yayi ne ta'assuman, don neman kariya. Don haka da sahabbai sun ka zo sun ka ba manzon Allah labari, to kaji kaji wani ya samu sahabban ka yayi ta kashi. Usama ya samu sa'a ta ya daga takobi sai ya kalmar shahada, amma Usama ya kashe shi. Manzon Allah ya kusata, an ka garan manzon Allah ya ɓaci, ya ce aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, fa ma tasna'u bi la ilaha illallah yawmal qiyama. Yace ah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, to me zaka aikata da la ilaha illallah? Har Usama ya ce ya faɗe ta ne ta'assuman ya Rasulullah, ya faɗe ta na don ya kare jini ne, ya ga zan kashe shi. Sai manzon Allah ya ce afala shaqaqta qalbahu, eh, me yasa baka buɗe zuciya ta ba hakka sani ya faɗe ta don kariya ko ya faɗe ta don imani? Ashe wannan yana nuna mani in dai ga wata ƙofa wadda musulmi zaka bashi uzuri na cewa bai yi ridda ba, to kakka dunguza shi. In kana da wanda zaka yi ma jawo shi. Misali, musulmi na yayi wani abu wanda yana ɗaukar ridda, to isa mai sako, tambaye shi, wai wannan abin ka san hukunci ne? Misali, mutum na ya gane ka sai ce wai ko yarin kana ya kare an kai ma wanga dagaggen wando. To kaga yana yiwa tiƙeƙin jahili na, kakka ce arni, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Sai ka ce wani salamu alaikum, shin ka san izgili da wata sha'ira min sha'airid dini kafirci ne? Cewa wallahi ban sani ba wani. Yanzu cewa dai saki wandonka ko wandon kanin, sai ka ce mai to faɗin wannan magana kafirci na. In ma baka sani ba, karanta Ihya'us Sunna kaga maganar da Shehu Usmanu yayi. To kaga da jin yaro suna ya ce to ya tuban ma Allah bai sani ba. Kaga wannan mi ba da gangan yayi ba. To amma kana faɗin haka ne cewa to ni ina ruwana ko kafirci na, kai saki wandonka, mi suna ne? To kaga dole ka ba mutum uzuri, yana yiwa jahilci yasa yayi. Kaga ka dunkule hannuwanka zaka taso kai abin da ake kira al'ajin, sunnar ajin, sunna ta ingantatta, sai ce kaga wani dan buksan. To kaga sai ka isan mai sako cewa kai ka san kowa ne koyi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka nan, sai ce subhanallah, ai ban sani ba. To kaga wannan ana yi mi, ana bashi uzuri. Amma ka idan mai sako amma yi mi, ka rungume hannunka, wanda ya ce ko zuciya ta ka ciyo, don Allah saki hannuwanka in dai ba zuciyarka ka ciyo ba. Kaga ba za ka iya gano istihza'i na ya kai ba ko jahili na. To bisa ga jahilci, to ana akwai wuraren da ana wa mutum uzuri saboda mi? Saboda jahilci. Wa min amsilati dala ala al-kufri, daga cikin misalan da suke dalili akan kafirci, inkaru ma ulima min ad-din bid-darura, mutun shi musu yayi inkarin abin da an riga an san shi a cikin addini a ka'ida na, kamar a ce ga wani abu wanda to bai kamata a samu wanda ya jahilce shi ba. Akwai irin waɗannan abubuwan waɗanda ba a wa mutum uzuri. Kuna fahimta? Misali, mutum ya zo ya ce shi wallahi bai san zina haramun ta ba, sai a ce wallahi ƙarya haka, ku bashi kashi. Kuna fahimta? Saboda waɗannan abubuwa na waɗanda ya kamata kowa ya san su. To malam da zai ba da misali sai ya ce misali inkari wa hadaniyatillah, kamar mutum shi musun yayi inkarin kadaituwar Allah, a ce Allah gudana, ya ce ya Allah uku na, ko Allah biyu na, ko shi bai yadda Allah gudana ba. Kuna fahimta? To me dalili na cewa wanda ya inkarin kadaituwar Allah kafiri na? Dalilai na sun hiso shurin masaki. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa. Shahid a cikin ayar, shahidallahu, Allah da kai ne ya shaida. Mi ya shaida? Annahu la ilaha illa huwa, ba abin da ya cancanta abota mai sai shi, shi kadai. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi, haka ma abuta ilmi su ma sun shaida, qa'iman bil qist, yana tsaye da adalci shi Allah. La ilaha illa huwal azizul Hakim. To tunda Allah ya ba da shaida, wanda ya karyata Allah mai suna ne? Wa ma yajhadu bi ayatina illa al kafirun. Shine musun wahadaniyar Allah, a ce Allah gudana bai da abokin tarayya, wani yayi inkari ya ce a Allah ba shi ɗaya yake ba, akwai abokin tarayya. Wa khalqihi lil alam, haka halittar Allah ga halittu. Waye ya halitta? Allah. Wala in sa'altuhum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Kuna fahimta? Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Shahid a cikin ayar, lahul khalqu wal amru, halitta ta Allah ta. Ashe akwai wani wanda ka halitta?
Haka al'amari na Allah na, tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin talikai. Ga harkon aya: inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ardi. Ubangijin ku shine wanda ya talici sammai da kasai. Sai wani ya ce a'a, kawai nature ce, ai yanayi na kawai ya ba da sama, yanayi na ka haɗuwa ɗai sai ya ba da ruwan sama. Kawai ɗan adam mutun ka mutun, yaya mutun ka mutun? A babu wani abin nan, in ka sadu da iyalinka kawai to za a samu iyali, in baka sadu ba kawai, in ko kana son ka gano ba Allah ka halitta ba, ɗauki namiji ka kulle shi cikin ɗaki shi ɗaya, in ya shekara 100 bai zama biyu. Haka ɗauki mace ka kulle ta. Wannan kawai falsafa ce, kuna fahimta? Sun manta da cewa shi Allahn da ya yi umarni cewa a kaɗaita shi, a yadda shi ka halitta, shi ya sarrafa halittar. Da yawa yawan mu da Allah ya ƙyale mu da duk an hitsare mu cikin mahaifa. Kuna fahimta? Wala qad halaqanal insana min sulalatin min tinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana alaqata mulghatan fa khalaqana almulghata izaman fa kasawna alizama lahaman. Allah ce summa ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kana ruwan mani, an kamar sheka sarin jini, an kamar sheka ya tsoka. Duk fa cikin wannan Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhara, mun ka koma wata talitta gare shi, shine an ka busa ma rayuwa. Yanzu sadda kana ruwan mani, ko mahaifiyarka bata san akwai ka ba, sadda kana sarin jini bata sani ba, ka zama yar tsoka, mala'iku suna can cikin mahaifarta suna aikin, wata tana tankaɗe, wata tana daka, bata ma san ka ba, ba a san ka ba ga tarihi. Wai kai na ka zangon sungumin ƙato, an ka ce Allah ka halitta, ka ce kai wani don Allah ɗauko wata magana. To kaga kadiba marahil, matakai da ka biyo masu haɗari. In baka san komi ba, ka nemi wani likita ya gwada ma yadda ake haihuwa, ya ɗan yi ma bayani lokacin da mace za ta haihuwa. Bayan an haihi yaro, kaga irin yanar da yake hitowa, shi ɗaya ya isa ya zama wa'azi gare ka. Sai ka tambayi kanka, don Allah, lokacin da kana cikin ciki, waƙa kai ma abinci? Ita ma mahaifiyarka bata san wanda za a yi ka ci abinci ba, bata san yadda za a yi ka sha ruwa ba. Allah ya sa ma wani abu, ibrazatu damawiyya min dariqi surra, wani five wato na jini ta hanyar cibiya. In an ka ba kana ganin ana cewa a yanke cibiya ba? To wannan zaren da kaka ganin ana yankewa, in mahaifiyarka ta ci abinci, Allah ka sa mala'iku su tace wanda ya kamata ka ci saboda kaka samu matsala, ya bi ta hanya ya zo wurinka. In ta sha ruwa a kai ma, bayan an haiho ka, sai Allah ya juyar da jininta da ta kai na al'ada ya dawo ina, ya dawo ya zama ruwan nono a kama baka. A kwana a tashi kana tata kana faɗuwa, har aka yan an sallama kana iya hitowa garka, a ce babanka yana nan, ka ce bari in dibo. A kwana a tashi har ka fara shekawa da gudu, har a fara aikin ka ce wane, har ka zangon sungumin ƙato, a yi kiran sallah ka yi tsuki. Don Allah, in ana bi ɗan iska ya kamata a wuce ka? Don kai an mai lasin. Kuna fahimta? Saboda haka shi Allah duk abin da aka yi yayi ma. Ka diba sanadari ɗaya na iskan da kake shaƙa. Yanzu ha bincike na zamani ya nuna iskan da kowa ka shaƙa daban. Ma'ana yanzu oxygen, iskan da nika shaƙa da wanda kaka shaƙa da wanda ka kowa nashi daban Allah ya yi mai shi. Kuma in ma baka gane ba, yau ka kalli ma tomfiren da kake yi, duk duniya babu mai irin naka. Zane-zanen da aka haruttanka duk duniya kai ɗaya adda su. Wai duk Allah ya tsayaye ma irin waɗannan abubuwa, yayi ma gani, ka kalli ɗaya ni'ima ta gani da Allah yayi ma. Baka karanta Qur'ani ba, baka karanta hadisi ba, baka karanta fiqh ba, baka san komi ba, amma duk jaridar duniya ka iya karanta ta. Ka kalli sanadari na ji ɗaya da Allah ya yi ma, jin da Allah ya ma wata ni'ima ta ranar alkiyama sai Allah ya tasan ya tashe ka, ya bincike ka. Na yi ma ji na tsawon shekara 50 duniya, jin nan ina son kai min bayani da mi da mi ka saurara. Sai a ji wallahi duk waƙoƙi na kiɗe-kiɗe na, babu ƙur'ani, babu hadisi, babu wani abu, ba sai an faɗa ma kashi Allah zai baka ba. Yanzu ka diba yadda Allah ya yi ma halshe, halshe wata tsoka ta, amma sai Allah ya sa mata wani sanadari. In an sa gishiri ka ji mi, ka ji ɗanɗanon gishiri, in an sa suga ka ji zaƙi, in an sa maɗaci ka ji ɗwaci, in an sa abu mai barci duk ya mayyaze ma. Inda Allah ya ga dama sai ya ɗauke ma sanadarin, baka iya bambanta zaƙi da ɗwaci da barci. Shaƙe wanga sai Allah ya sama wani sanadari, in an sa turare ka ji ƙamshin turare, in wari na ka ji wari. Wai duk ka kasa gano wanda ya ma wannan ya kamata a bauta ma, ka kasa gano annabin da ya zo ma da waɗannan saƙon shi ya kamata a biya idanu ruhe. To shi na malam yake cewa wa inkari wujudil mala'ika. Kuna fahimta? Da inkari na samuwar mala'iku. Wani ya ce kai Allah duk rumors ta, wai ana cewa akwai mala'iku, akwai mala'iku. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Duk wanda ya kafirce ma Allah da mala'ikun Allah, ashe kaga kafirce ma mala'ikun Allah me matsayi ne? Kafirci. Haka ma a hadisan manzon Allah annabi yayi bayani, kamar misali yau gazwatu Badar, ranar yaƙin Badar, sahabban manzon Allah sun ga mala'iku ido da ido. Daga cikin abin da an mafi shahara kuma dogon hadisi na Umar da Jibril ya zo yi wa manzon Allah tambayoyi. In ba ku manta ba, ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce ya Umar, atadari mani sa'il? Kai Umar, ka san ko wane ne mai tambaya?
Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Umar ya ce Allah da manzo ne su sun ga sani. Yace innahu Jibril. Daga bakin manzon Allah. In wani ya ce babu mala'iku, wa ya ƙaryata? Ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin addu'o'in da manzon Allah kai in ya tashi sallar dare, manzon Allah yana cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'il fadiras samawati wal ard. Kuna fahimta? Anta tahkumu bayna ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Allahumma mimun iwalun an ya'un nida, an ya'un nida. Allahumma ya Allah, rabba Jibril wa Mika'il, ubangijin Jibril da Mika'il, fadiras samawati wal ard, wato wanda ya halicci sammai da ƙasai. Shahid, rabba Jibril. Kenan manzo Allah ya nuna akwai mala'ika Jibril ko bai nuna ba? To shine inkarin mala'iku wa inkarin nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haka musu na manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah, Allah ya aiko shi, kai inkari ko ka ce baka yadda ba, ko kai wani aiki da ka ƙaryata manzon Allah, ko ka zo da wani abu wanda kake nuna ba na manzon Allah na ba amma ya na manzon Allah. Duk wannan inkari na ga manzoncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa takalima rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Shahid a cikin ayat, sai Allah ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, Allah shi ke shaida ga abin da ya saukar gare ka. Kai wa kenan? Manzon Allah kenan. Allah ya tabbatar da yayi wahayi ga manzon Allah ko bai yi ba? Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da iliminsa, yana sane ya saukar ma manzon Allah, kuma shi ya cancanta, anzalahu bi ilmihi. Kuna fahimta? Wal mala'ikatu shine yashhadun wa kafa billahi shahida. Mala'iku ma sun shaida, kai shaidar Allah ta isa. Kun ga farkon ayar, inna auhayna ilayka, mun yi wahayi zuwa gare ka, in jiwa? In ji Allah. Sai wani yayi inkari. Kai Allah subhanahu wata'ala sanya ka'ida ta imani yayi cewa ba za ka zama mai imani ba sai manzon Allah ya zama alƙalinka. Mun yi saɓani da ni da kai, na ce kaza sunna, ka ce bid'a, to ba za mu ɗauki masabar Malikiya ko Shafi'iyya ba, za mu ɗauki cewa maganar mallan wane ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce fala a'aha wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka alƙali ga abin da ya faru tsakaninsu, sun yi jayayya su sanya ka alƙali, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka dai Allah ka tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bashi cewa dai shi ya aiko shi, don haka in ka ƙaryata shi kai ni ka ƙaryata Allah, don Allah ya aiko Annabi Muhammad. Wa annal qur'ana wahayun min Allah. Kuna fahimta? Haka kuma mutum shi inkarin Qur'ani wahayi ne da wurin Allah, ya ce kai ai larabci ne manzon Allah ya hada. Kun san dama mushrikan Larabawa sun yi tayin wannan. Kuna fahimta? Sun yi tawa manzon Allah izgili game da Alqur'ani. To in kai inkarin Alqur'ani, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wane ne alkitab a cikin littafin, a cikin wannan ayar? Shine Alqur'ani. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Albarkatun Allah sun yawaita, allazi nazzala alfurqan, wanda ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Menene furqan a nan? Shine Alqur'ani. To mutun shi inkarin cewa wa annal qur'ana wahayun min Allah, wa inkaril ba'si wal jazai. Haka inkarin tashin alkiyama, mutum yayi inkarin tashin alkiyama ko aikace ko lafzance ko itikadi ne ya kudurta babu tashin alkiyama. Kafin mutun shi yanzu kafiran harko sun riga shi. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala Allahi yasir. Za'amal lazina kafaru, waɗanda suka kafirta suna rai allan yub'asu, cewa ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ya ce qul, ka faɗa musu kai annabi, bala a'aha, ba haka ba ne, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'asunna, wallahi za a tayar da ku. Ashe tashin alkiyama gaskiya na ko ba gaskiya ba? To kaga ashe Allah yayi alƙawarin za a tayar da mutanen farko da na ƙarshe. Wa nufiha fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufiha fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. Haka dai zaka ga nusus qur'aniyya suna tabbatar da mi? Suna tabbatar da tashi ranar alkiyama za a tashi. Wal jaza, haka sakamako, za a yi sakamako a ba kowa. Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Kuna fahimta? Wa in kana misqala habatin min khardalin, wa nada'ul mawazin al-qist, za mu azama auni na adalci li yawmil qiyama, don ranar tsayuwar bayi. Wace rana kenan? Ranar alkiyama. Allah ce wa in kana misqala habatin min khardalin, ko da kwatancin ƙwayar burburwa mutun ya zo da ita, Ataina biha, za mu zo ma da abikka, ma'ana za mu zo mutum da abitai, wa kafa bina hasibin, wato mun isa mu zama masu hisabi. Za ku ji wani wuri Allah na cewa wufiya kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Za a cikan kama kowace rayuwa ga abin da ta aikata, wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah shine mafi sani ga abin da rayuwar ta aikata. Don haka dai wannan sakamako ranar alkiyama gaskiya na. Wa inkari fardiyati salati wa zakati wa siyami wal Hajj, haka inkari musun farlancin sallah, kai musun cewa wai ji suna ta doke doken banza, wahalar banza ta suka yi. Haka farlancin azumi, haka farlancin zakka, haka farlancin hajji. Wannan kan ga suna ayoyin Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi ishara. Duk wanda ya inkarin wani abu daga cikin waɗannan, to shikenan ya hita ya bar addinin musulunci. Malace istibahatu muharramin ajma almuslimuna ala tahrimihi, halattar da abin da yake haramun ne wanda musulmi sun yi ijma'i akan haramci ne, kastibahatil khamri, kamar halattar da giya. Wani ya ce kai, in kana sha ka sha, wallahi da giya da ruwa duk gudana, in kana shan kayan ka ka sha. Wa zina, haka halattar da zina, ko lafzance ko aikace, ma'ana ya zama mutum ya ɗauka ba komi ba ne, to ya daidai da ya halatta su. Wa riba, haka cin riba, wa akalil khinzir, haka cin naman alade, wastihlali dima'il ma'asumina wa amwalihim, da halattar da jinin mutanen da ma'asumai na. Su wane ne ma'asumai? Shine duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yana tsayar da sallah, ya bayyana abubuwa na musulunci. To manzon Allah ya faɗi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. In sun ka aikata haka, jinenan su sun tsaro gare ni da dukiyoyinsu. Sai wani ya halartar da jinin su ya ce ku kashe su ba a komi. To shi ma nau'i ne da yake sa mutum shi ridda, halattar da abin da Allah ya haramta. Wa man qala al-khamru halalun, duk wanda ya faɗi cewa giya halatta, faqad kafara, ya kafirta. Wa in lam yashribha, ko bai sha ta ba, ya ce kai halatta, in kana sha ka sha, to ko bai sha ba ya kafirta. Wa man qala ar-riba halalun, duk wanda ya ce riba halatta, faqad kafara, ya kafirta. Wa in lam yakulhu, ko bai ci riba ba. Mala ya ce na uku, taharimu ma ajma al-muslimuna ala hillihi, haramtar da abin da musulmi sun yi ijma'i akan halatta. Abu kaza halat na bisa ga ijma'in musulmi, amma kuma ka zo ka ce a'a ba halal na ba, haram na. Ka taharimi tayyibat, kamar haramtar da ababe daɗaɗa, ababe waɗanda suke daɗaɗa na. Kuna fahimta? Dama abubuwan da a haramun Allah ya iyakance su, ya ambace su, sauran waɗanda ba ambata ba, hadisin manzon Allah bai ambata ba. Wa uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Malamai suka ce at-tayyibat, kuna fahimta, jam'i na tayyib, wato duk abin da, kuna fahimta, in an sha shi, na farko bai ba da maye, na biyu bai cutar suwa ga lafiya. Kuna fahimta? To yana cikin mi at-tayyibat. Don haka wannan abin in an sha shi bai sa maye, sannan bai cutar suwa ga lafiya. To in wani ya ce haramun na, sai a ce kawo abin da ya haramta. Kuna fahimta? Kun ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka sa maye giya na. Kuna fahimta? Duk abin da ka sa maye giya na. Ashe yanzu an yi umumi, ba sai giyar burkutu ba ko gwalda ko kaza, daga giyata, taba gari giyata da sauransu. Ko kun ka san saura. Wanda ya ce taba gari ba ta sa maye, don Allah ya zuba ma kolo ya sha ta kujani. Muna yan yara, in kolaye sun kawa mutane yawa, ina nufin kolo a guluto, kun san Bahaushe yana da istilahi ga kolo ko? Don haka in sun kai yawa, in a da ana hitowa garka haka, in za a yi suna sai a yanka rago, in an yanka rago to kolaye yana tahowa shan jini, sai wani mugu ya laɓaɓa ya zuba taba gari. Duk kolon da ya sha sai haga yana ta mashalo, ya rasu ta bashi kashi. Ya sha giya ko bai sha giya ba? Saboda haka baba, in kana shan taba gari wallahi duk guda ta, da ita da gwalda duk guda. Kuna fahimta? Kun san ƙasar Hausa akwai dattijawa sosai da suke shan taba gari. To abin da a hujjar su, su in sun sha ba ta sa su maye. Rashin sa kamaye bai nuna ba giya ta ba. Kuna fahimta? Asali dai tana sa maye ko ba ta sawa? Yanzu akwai ɗan giya, saboda gogewa da shan giya, in ya sha dindi 10 bai maye, ƙar za ka gani ne. Abu guda ka sa ka gano ya sha giya, kila ka ji warinta, amma magana in ka ji ɗan giya yana tangaɗi, ƙaramin shege na. Kuna fahimta? Wanda ya kai ya sha ya sha ka gane shi normal, dan shi za ka ga manyan nan sai dai haka an sa bakin madibi. A sa muku bakin madibi a yi ta yi muku haka, kuma cikin lis yake. Kuna fahimta? Don haka ba sharaɗi na sai kayi maye ba, a'a, abin yana sa maye, hukunci ne kenan. Mina na aggaba. Ko da mutum bai sha ba, Kuna fahimta? Wa man qala hadha haramun lima ajma al muslimuna ala hillihi, duk wanda ya faɗi cewa abu kaza haram ne, abin da musulmi sun yi ijma'i akan halacci ne, faqad kafara, ya kafirta. Qala ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Kakku faɗa ga abin da halusanku sunka wato siffanta na ƙarya cewa wannan abu halal na, wannan abu haram na, litaftaru ala allahi al-kadhiba, don kuwa Allah kiran ƙarya. Innal ladzina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihuna, waɗanda duk suke wa Allah kiran ƙarya to ba su rabauta. Mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Dan jin daɗi na ɗan kaɗan, kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Ya Allah, ka tsare mu da azaba mai raɗaɗi. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi na huɗu da na biyar. Na huɗu shine zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukunci na yi, sannan zagin addinin musulunci, sannan suka ga Alqur'ani da sunna. Duk wannan malam zai kawo muna ɗaya ɗaya, kuma ya ɗaukan muna hadisai da ayoyi da sun kai magana akan matsalar. Sai dai abin da na saba ishara gare shi, ba mu bari sai an samu sauƙi, kuma insha Allah za a samu sauƙi. Duk wanda makiya sun kaso ba za su ga yadda suke so ba, insha Allah Allah zai kawo ma mutane sauƙi bi iznillah. Saboda addu'a tana aiki, kuma bayan Allah suna nan suna addu'a. Jarabawa ta Allah ya jarabe mu, miyagu waɗanda an ka ba dama na su kare jinin mu, su kare mutuncin mu, sun kiya, to ku kai goshi ku yi ta faɗa ma Allah, Allah zai muna maganin su. Sai dai abin da nika kira gare ku da ni da ku shine mu buɗe kunnuwan mu, buɗe idanunmu. Tsakani da Allah, akwai wasu abubuwa da muke yi waɗanda sakaci na, ba tawakkali ba ne, ba dogara ne ga Allah ba. Shine bai kamata a ce 'yan ta'adda suna tahowa ga gari su shiga da mashushuka, su ɗauki mutane, su ɗauki mata, su ɗauki maza, su wuce kuna kallo, gobe su koma dawowa, jibi su koma dawowa. A'a, ɗayan biyu, in sun ka shigo ku dage ku kare garinku, ku kare mutuncinku. To ta wace hanya za ku kare garinku? Shine sai kun yi tattali. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Jama'a, da dokar ƙasa da dokar Allah da dokar ƙasa ta yarda da kariya kai ko bata yarda ba? Saboda haka jama'a, mutanen arewacin Najeriya, yanzu dai ta bayyana gwamnatin Najeriya ba ta da nuhi na kare jinin mutane. Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi gwamnati tana da yadda za ta yi da su, tana da wadda za ta yi da su. Abinda zai nuna muku haka, yanzu idan aka zo ana maganar a yaƙi 'yan ta'adda, sai a ce ai yaƙin sunkuru na, ba a san inda suke ba. Amma in ana son a yi sulhu da 'yan ta'adda, duk ɗan ta'addar da akwai an san wayar da aka kira ne, an san yadda aka yi a haɗu da shi. Amma wai in za a yaƙi ne ba a san inda yake ba. Tsakaninku da Allah, an shirya gaskiya? Saboda haka ku tashi ku kare kanku, ku tashi ku yi iya abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Wannan ishara ta kai ga mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina. Gwamnatin tarayya, inda yanzu waɗannan 'yan ta'adda haɗa kaina sun kai da wata ƙungiya za su yi juyin mulki, tsakaninku da Allah da yanzu ana magana ta'addanci a arewacin Najeriya? Da sun yi ƙoƙarin goya ma wata ƙungiya baya cewa a je a yi juyin mulki, da yanzu an gama da su. To abin da ya kamata ku sani, akwai babbar bakan damiyar huɗu da Ali ibn Abi Talib yake yi lokacin da an haka hari. Akwai wani da ake kira Sufyan bin Auf, ya kai hormaki garin Ambar, ya kashe wakilin Ali ibn Abi Talib a wannan wurin. Ali ya ga mutane sun yi sakaci game da jinainansu, ana zuwa ana yi musu ta'addanci irin abin da annan ana yi ma mutanen jihar Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, sun yi sakaci, sun yi ragwanci. Ali ibn Abi Talib ya shigo, Amirul Mu'minin kenan radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna tun nan duniya. Yake cewa haza ahu gamid qad balagat hailuhu al-anbar wa qatala Hassan al-Bakri wa qatala minkum rijalan salihin, qad balagani anna ahadahum yadkhulu ala al-mar'ati al-muslima wal ukhra al-mu'ahida fayanzi'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin, ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum, faqubhan lakum hina sirtum garadan yurma, yugaru alaykum wala tugirun wa tagzuna wala tugzawun. Wato Ali ibn Abi Talib yayi wannan don ya shajja'a mutane. Wallahi sai ka rance da Allah, irin wannan yanayin na muke ciki yanzu da mun ka samu shugabannin mu sun yi ragwanci, sun fita batun mu, ana kashe mu. To ku tashi ku kwaci yancin ku, ku tashi ku sai makamai ku kare kanku. Yace haza ahu gamid, ga dan kabilar Banu Gamid nan, kada balagat hailahul anbar, kada balagat hailuhul anbar, dawaki ne sun kawo garin Anbar. Wa qatala Hassan al-Bakri, ya kashi gwamnan ku da a can da ake kira Hassan al-Bakri. Wa azala khailakum an masalihiha, ya gudda dawakin.
Ku daga iyakoki da kuke hakon garuruwanku, kamar ka ce ga Bello Turji nan da Ado Aleru da Baleru sun gama da Isa, sun gama da Sabon Birni, sun gama sun shiga Zamfara, ga sunan ka shajja mutane, ka nuna su tashi su yi wani abu. Shine wa azala khailakum an masalihiha. Yace wa qad balagani anna ahadahum, labari ya zo min ɗaya daga cikin su, yadkhulu ala almar'ati almuslima, yana shiga wurin mace musulma, wal ukhra almuahida, wata ma ba musulma ba, kafira amana da take ƙarƙashin shugabancin mu, mun ba ta aminci, ya shiga wurinta, me zai faru? Fa yanzi'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha. Fa yanzi'u hijlaha, ya cire munduwarta ta kafa, abin da Larabawa suke sawa don ado dori, shine fa yanzi'u hijlaha wa qulbaha, ya cire awarwaronta, wa ri'asaha, ya cire yan kunnanta. Ishara ne yake yi game da raping ɗin mata. Yanzu kuna ji kuna gani ana raping ɗin matanku. Mu nan jihar Sokoto sai da sun kai raping ɗin mata cikin masallaci. Ta'addancin su Bello Turji, sai da akwai bawan Allah da sun ka taɓa kamawa da shi da mata tai da ɗanai. Kun san ta'addancin da sun kai mai? Matar sun ka ba zaɓi, sun ka ce ko ɗanki ya kwanta da ke, wallahi ko mu gunta hannun mijinki, mu gundule hannayen mijinki. Haka nan ta yi hankuri tana kuka, sun ka ce ba kuka na ba, ta yi hankuri ɗanta ya kwanta da ita. Tsakaninku da Allah, wannan halin bai kamata a ce mun ji wani abu cikin zuciyarmu ba? Wai har ka samu wai yanzu lalacewa ta kai wai federal government ta koma hituwa da wani makirci, an sa wasu suna rubuce-rubuce wai su Bello Turji zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Ya Allah, duk mai ganin tausan su Bello Turji, Allah ka haɗa shi da su Bello Turji. Turjin da ya tare mota nan jihar Sokoto ya kunna mata wuta, ni da kaina na yi hira da wani kwamanda cikin kwamandodin Bello Turji, nake ce mai, ya za ku sa ma mota wuta in dai har wannan abin ba wata manufa ta gare ku ba? Yake cewa sun ƙone motar na saboda sun halbe ta, motar ta ki tsayawa, bayan ta faɗi hushi na sun kai sun haƙo ne ta. Wai yanzu har wani ya ga wurin hitowa ya ce ma duniya wai su ma zalunta su an kai, ai Fulani an yi musu kaza, an yi musu kaza. Ya Allah, duk mai cewa zalunta su Turji an kai, Allah ka haɗa shi da su Turji. Allah ka sa su yi mai irin ta'addancin da suke yi. Fa yanzu hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin, su koma cikakki lahiya lau, ba a rage kowa ba, kamar abin da su Turji kai gabacin Sakkwato, su zo Zamfara su yi haka. Magami shekaran jiya sun ka zo sun haka mutane kashi na da gangan. Gwamnatin tarayya tana gani, gwamnatin jihohi an ce ku ɗauki mataki. Allah ya ji kan mutanen Katsina da mutanen Zamfara, su sun ɗauki ƴan sa kai. Ga Sakkwato an yi, an yi, sun ki ɗauka, ba a kare ku, an ki bari ku kare kanku. Yau in an haka kasuwa bindiga, yanzu ana zuwa a yi majan idanu. Wallahi sawo bindiga a yi majan idanu ya hikatun banza ya kashe ka. Fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin. Yace ma na la rajulan minhum kalmun, babu wanda ya samu miki lahiya lau irin wanda su Bello Turji kai arewacin Najeriya, su kashe wanda suka son su kashe, su tahiya su lahiya lau. Shine ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba. Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan, da za a samu wani mutum musulmi ya mutu bayan jin wannan labari, ya ji labarin Bello Turji ya tare mota ya kunna mata wuta, mutanen da a cika sun ƙone, sun yi zina da matan mutane cikin masallaci, sun ce su gundule hannun wani ko ɗana shi yi zina da uwa tai, mutum ya mutu saboda jin wannan bakin ciki. Shine ma'anar law anna rajulan minhum mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman. Da za a samu mutum ya mutu bayan jin wannan saboda bakin ciki ya faɗi ya mutu, Ali ibn Abi Talib ya ce ma kana bihi maluman, bai zan abin zargi ba, bal kana indi jadiran, abin da ya shi daidai. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki na ƙoƙarin waɗannan game da ɓannarsu. Tsakaninku da Allah, in Bello Turji da Ado Aleru da Baleru da Dogo Gide suna iya kare ta'addancin da suka yi, su hito su hita su yi banga banga su kare ta, don mi wai da ba mu hita mu kwato hakkin mu? Ban faɗa muku mutanen Kebbi abin da sun kai ba? Mutanen Kebbi hita sun kai, sun kai mubaraza, sun haƙato mutum 32, 'yan ta'adda da kansu sun kai gudu sun ka bar su. Ashe wannan muna iya ko ba mu iyawa? Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum, da ragwancin ku game da haƙƙin ku. Wallahi kariyar zuciyata ga mutanen arewacin Najeriya abin da aka yi muku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalaci ya kai lalaci. Yanzu tsakaninka da Allah, a shiga gidanka kana ganin ƙato ya kwanta da ɗiyarka, wallahi mutuwa ta hi sauƙi. Wallahi mutuwa ta hi sauƙi. Ba ta hi sauƙi ba. Wato Ali ibn Abi Talib yayi wannan na don ya shajja a zukatan waɗanda yake magana da su, saboda waɗanda yake magana da su ya san maza na yake magana da su. Don haka walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran. Fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum fa qubhal lakum hina sirtum gardan girma. Tir da ku da kun ka zama abin koyon halbi. Duk wanda ya so bindiga ta arewacin Najeriya da ku yake aunawa. Kawai mutum zai zo ya so bindiga ya shigo, abin da ɗaya Kai kawai zai zo ya kwashe matanka, ya kwashe ƴaƴanka, ya bugo ya ka bashi kuɗi. Kwanan baya sun ka kama wasu matasa cikin garin Isa, an kai ciniki, sai da an hakai kuɗi sun hakashe su, an ka ɗauko gawarsu. Haka suke yi. Cikin garin Kebbi akwai Alhaji Musa Nani, shahararren mai kuɗi na cikin garin Kebbi, yana da ruhin asiri, yana taimaka ma bayin Allah. Ƴan ta'addar da sun ka zo sun hakama shi, sun ka ce naira miliyan 30 za a ba su ko su kashe shi. Haka an ka kashe naira miliyan 30, naira miliyan 30 aka kai ma 'yan ta'adda. Bayan an kai musu, sun ka ce har yanzu ba a tashi ba sai ba. Sun ka anshi miliyan 30, sun ka riƙe Alhaji Musa Nani, yana nan yanzu haka magana da nake. Kun san abin da ya faru? Sun ka ce sai an so musu mashin ɗin nan TSB guda huɗu, sun ka faɗi ƙwayoyi da giya da daga da sauran abubuwan da za a sau. Bayan sun faɗi haka, mutanen sun ka ce waɗanga mutanen ba su da nufin ba, sai mu ɗan saurara. Da sun ka ɗan saurara, sai gashi sun tashi da shi, sun ta san hanyar Zamfara, sun ka haɗu da sojoji, an ka yi aron gama, sojoji sun haƙwato shi. Yanzu don Allah, irin wanga in yaji wani na cewa wai a kira su Bello Turji a tambaye su da mi da mi suka so a yi musu a zauna lahiya, tsakaninku da Allah bai ɗaɗa mai mari? Wai da wa aka sulhu a zauna lahiya wanda kan walahi? Wato ya kamata ku san yaudarar da ake wa mutane. Ku bari mu ida huɗu Ali ibn Abi Talib. ولو أن رجلا مسلما مات من بعد هذا أسفا ما كان به ملوما، بل كان عندي جديرا، فوا عجبا من جد هؤلاء في باطلهم وفشلكم عن حقكم، فقبحا لكم حين صرتم غررا يرمى. يغار عليكم ولا تغيرون. Ana kai muku hari, ku ba ku kai hari. Wa taghzuna wala tughzun. Kuna ana ƙoƙarin a yaƙe ku, ku ba ku yaƙi. Ma'ana ku ana son sai an yaƙe ku, a kai muku hari nan, a kashe ku nan, a kashe ku nan. Abin da ya kamata ku sani, mafi yawan masu ciya wai a kira 'yan ta'adda, kun san ko me suke amfani da shi? Maganganun da 'yan ta'adda kai, duk ɗan ta'addar da ka tuƙe sai ya ce wai su an ka fara walahi. Duk kwamandan da ka ɗauka na 'yan ta'adda arewacin Najeriya, faɗi suna ɗaya za mu faɗa ma garin da yake. Ba baƙi na ba, duk ɗan ta'addar da ka je na ta'addanci Katsina ko Zamfara ko Sokoto, an san gidansu, an san ƴan uwa ne. Amma wai sai ka ji ɗan ta'adda ya ce uba ne an haka she da mutanen su an haka she, shi yasa ya ka ɗauka fansa. Faɗi sunan ɗan ta'adda guda mu faɗa ma uba ne yana nan yana wuri kaza. Ku ɗauki misali da Bello Turji. Bello Turji yana cikin abubuwan da suke yaudaran mutane, sai ya ce wai akwai kwata ta yankan mutane Shinkahi. Shin duk Shinkahi babu sauran Hillani? Su ba su san wannan kwata ba? Kawai ɗan ta'adda ya zo ya yi ƙarya don ya ba kai ne kariya. Muna roƙon Allah, Allah in waɗannan mutane suna da rabon shirya, Allah ka shirya su. In ba su da rabon shirya, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka yi ruwan bala'i gare su. Allah, wanda sun ka samu bakin ciki, Allah ka sa su bakin ciki. Al'umma, ku tashi ku yi yunkuri. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kun kasance kuna jin radadi in sun halbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke ji. Rayuwa guda agga Bello Turji, rayuwa guda agga Dogo Gide, rayuwa guda agga Baleri, rayuwa guda agga Ado Aleru. Don me za mu bari suna yi mana mulkin mallaka? Yanzu wallahi ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗin adadi na mata da a hannun su Bello Turji. Wai ana nan ana kukkumiya, an hito da wasu mutane suna ƙoƙarin su nuna ma mutane wai a kira su Bello Turji a zauna. To wai a zauna da su a yi mi? Na faɗa muku, duk arewacin Najeriya babu inda ba a yi sulhu da su Bello Turji ba. Babu jiha guda da bata yi sulhu ya hi 10 suna walwalewa ba. Yanzu mutumin da ka kama mutum ya ce miliyan 30 za a kawo, a kashe miliyan 30 a kai mai, shi kaka cewa a yi zama da shi, to ka bashi mi ya bar ta'addanci. Kuma an ce su aje makamai, yana cikin abin da duk ɗan ta'addar da ni magana da shi sai na ce mai to ka aje makami, sai ce wallahi ban aje makami don in tuban Allah zan yi, ban biɗa gwamnati. Ashe kenan duk wanda ka ga ya biɗi gwamnati, ko dai ya ga alamar za a yaƙe shi, sai ya ce a taho a yi sulhu. Ana magana sulhu sai ya kewaya ya kashe mutane. Don haka jama'a, kowa ya tashi tsaye ya kare kai ne. Jami'an tsaro, tsakani da Allah mu bar ganin lehen su, suna ƙoƙari. Abinda a hadarin da suke fuskanta, in an kashe jami'in tsaro babu tallahin da aka yi mai, mutanen gari ba su taimaka mai, gwamnati ba su taimaka mai. Na ba ku misali da nan Sakkwato yanzu, da Zamfara da Katsina da Sakkwato. To bala'in da Sakkwato ta hiko ina yanzu Katsina, gwamnan Katsina ya yarda akwai ta'addanci jiha tai, yana neman gwamnatin tarayya ta taimaka mai. Gwamnan Zamfara ya yarda akwai ta'addanci jiha tai, yana neman gwamnatin tarayya ta taimaka mai. Shi gwamnan Sakkwato da ya taho sai ya ce wurare huɗu na ya magance, uku sauran guda, ko shi abin da ya hana ya magance sai an shigo Nijar. Tsakaninku da Allah, in mun yi hargowa kawai yanzu gwamnatin tarayya na yarda akwai ta'addanci Sakkwato? To sherin da ya yi muna shi bai magance matsalar ba, bai bari wasu su taho su magance muna ba, saboda gwamnan jiha shi active security na jiha ta, to ya ce babu matsala, wuri guda a saura, shi ma abin da ya hana ya magance matsalar sai an shigo Nijar. Don Allah ya zalunci al'ummar jihar Sokoto ko bai zalunce su ba? To shi na aka samu munafukan Allah, 'yan naira ta Allah, cin zarahi na bai kamata a yi mai. To wai in ba mu yi mai irin wannan yare ba, wani irin yare za mu yi mai? Mu an masoya ne wallahi, don mu ka faɗa mai gaskiya. Kuma in ka hita bar ma da ka san Murtala Bello ba makiyin gwamnatin jihar Sokoto na ba, amma abin adda bakin ciki, yan ta'adda na ɗaukan mu ɗai bayan ɗai suna kashe mu. Yanzu ku ji abin da sun kai yanzu nan jiya, ku ji abin da shekaran jiya abin da sun kai Binji, kwanan baya Barayar Zaki. Mutane na can yanzu ciniki ɗaya aka yi ana zuwa ana kai musu kuɗi. Ni shawara ta, duk ɗan ta'adda ya koma ɗauka kowa, ka a koma kai ko sisi.
Wallahi maganar nan ta Malam Nasiru El-Rufa'i ita a gaskiya, ko an ki ko an so, babu makawa illa a yaƙe su. Duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya ba ta iyawa da 'yan ta'adda, ku rance da Allah ƙarya ta ya kai. Wallahi gwamnatin Najeriya tana iyawa da su, kawai dai ba a tashi ba. Abinda ka nuna ba a tashi ba, in an tashi zaɓe sai kaga gwamnatin tarayya ta tura jami'in tsaro 30,000 jiha guda. Don Allah, in an ka tura jami'in tsaro 30,000, waɗanga 'yan ta'adda kwana nawa? In dai har mutanen gari na yin gurus su zo cikin daji su kwaci mutanen su, yaya jami'an tsaro kenan? To matsalar da akwai, jami'an tsaron mu na can, dan allowances da aka ba su bai ma kai gare su. Wallahi suna nan suna ta korafi cewa abin to wanda ka tura shi yaƙi daji, babu wani allowances da aka bashi. Kuma duk sanda an kai magana sai mai girma gwamnati ce duk abin da aka basuwa an basuwa. Mu muna da bayanai waɗanda har yanzu ba mu kai buɗe su ba. Don abin da muka roƙo, Allah ya sa gwamnatin jihar Sokoto ta gyara. Ya Allah, gwamnatin Najeriya, Allah in tana da rabon gyarawa, Allah ka sa ta gyara. Ya Allah, Bola Ahmad Tinubu, Allah kai ka damƙa mai Najeriya cikin ikon ka da izzarka, ya Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, halin da ya bar 'yan arewa cikin, in bai na nuhin gyarawa, Allah ka jaye muna shi. Ya Allah, wada duk yawa 'yan arewa, Allah ka yi mai haka nan. Ya Allah, wada yawa 'yan arewa, Allah ka yi mai haka nan. Allah ka sani kyaukyawan zato ya samu ka goyi bayan Bola Tinubu. Ya Allah, ka san ba mu san gaibi ba, zaton alkhairi mun kai mai. Ya Allah, in babu alkhairi ga manufa ce ga arewa, ya Allah ka jaye muna shi. Allah kai ka sa hanyar da za ka bi ka kare Bola Tinubu ta yadda babu yadda za a yi ya ɗoro. Allah in bai shirya, Allah ka kare muna shi. Ban ji kun ce amin ba. Allah ka jaye muna shi. Allah ta kowace hanya ka jaye muna shi. Allah in yana da nufin gyara, Allah ka sa ya gyara. Allah ka taimaki mutanen arewa. Allah, mutanen Sokoto ba su da gata sai kai, Allah ka yi musu gata. Mutanen Zamfara ba su da gata sai kai, Allah ka yi musu gata. Mutanen Katsina ba su da gata sai kai, Allah ka yi musu gata. Mutanen Neja ba su da gata sai kai, ya Allah ka yi musu gata. Ya Allah, duk wanda yana da damar yin wani abu cikin harkar tsaron arewacin Najeriya ya ƙawata kutungwila, ya Allah in muƙami gare, Allah ka amshi muƙamin. Ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah ka sa ya zama tarihi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin a kawo ma mutane maslaha, Allah ka taimake shi ko ina yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.